Musulmi ya yi ƙoƙarin yunƙurin kashe musulmi ɗan uwansa. Kaga wannan ta'addancin ya wuce iyaka. Musulmi zai sama musulmi ɗan uwansa yuƙa ya kashe shi, ko ya sa masa wani makami da gangan ya kashe shi. Ka san wannan ko akwai ta'addanci, akwai tsananin ukuba zuwa ga wanda ya aikata wannan babban laifi, kisan kai. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki yake cewa duk mutumin da ya kashe kai, ya kashe bi ma'ana rai da gangan, Allah maɗaukakin sarki yake cewa fajza'uhu jahannam, to ya san da cewa sakamakon shi shine wutar jahannam. Mu duba nau'i na bala'i da aka zana cikin wannan aya guda, cikin wannan laifi guda kan kisan kai da gangan. Amma yau zaka gani kuma ɗan ƙaramin abu fa mutum zai yi yunƙurin kashe ɗan uwansa, musamman wannan lokaci da muke ciki, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ce mana idan kiyama ta kusanto zaka ga yawan kisan kai zai yawaita. Musulmi ne za a kashe, bai san me yayi aka kashe shi ba. Shi ma wanda ya yi kisan kai bai san me wane yayi mai ya kashe shi ba. Kuma wallahi babu uquba mafi girma, babu laifi mafi girma in ka hudda shirka kamar kisan kai. Yana da haƙƙi mai tsanani da gangan ya kashe shi. Kuma wallahi haƙƙoƙi ne masu girma. In ka yi kisan kai da gangan, kaga bancin azaba da Allah madaukakin sarki ya ma tanadi, haƙƙoƙi da ke kanka abubuwa guda uku ke kan mutum. Na farko akwai tuba ga Allah. Ka yi kisan kai da gangan, na farko sai ka tuba ga Allah maɗaukakin sarki, ka yi tuba, ka yi tuba, in Allah ya yafe ma. Sannan kuma akwai wasu abubuwa kuma manya-manya guda biyu kanka. Na biyu shine za ka sallama kanka zuwa ga dangin waɗanda ka kashe ma ɗan uwa. Bancin ka tuba ga Allah, sai ka sallama kanka zuwa ga wannan dangi na mamata waɗanda ka kashe musu ɗan uwa. Za ka sallama kanka, gani ni na kashe muku ɗan uwa. Su kuma suna da abubuwa guda uku kanka. Na farko, in sun ga dama su ce a yi ma haddi, a kashe ka, a kashe ka. In sun so su ce kashe ka za a yi, babu wani abu da za a yi ma illa a kashe ka. Na biyu, ko su ce ba za a kashe ka ba, amma za ka biya diya, za ka biya diya ta ɗan uwanmu da ka kashe, za ka ba da kuɗi miliyuka ne kuma. Na uku, ko su ce mun yahe ma. Haƙƙin da ke kan 'yan uwan mamacin da ka kashe kenan. Ɗayan ukun ga duk abin da suka ga dama sai su zartar a kanka. Haƙƙi kuma na uku wanda yake da wahalar biya shine haƙƙin wannan rai da ka kashe, wannan bawan Allah da ka kashe. Ko da ka ba da diya ga 'yan uwan, ko da an kashe ka ƙin, sun ce a kashe ka ƙin, akwai haƙƙin shi ranar tashin kiyama. Sai ya zo gaban Allah, ga ka gashi, zai ce ya Ubangiji, a tambayi na mi na yi mishi ya kashe ni. Kaga shi kuma a nan duniya ba za ka iya neman wannan gafara ba, saboda ni mai haƙƙin ka riga ka kashe shi. Shi yasa kisan kai yana da haɗari mai girma. Hatta a kuskure ma sai da musulunci ya azama mutunan da ya yi kisan kai da kuskure uquba mai tsanani, dan kan ma mutum ya kuskure ya sake aikata wannan laifi. Na farko kaga akwai azumi na kwana 60 na wata 2 a jere ga mutumin da ya kisan kai da kuskure. Kuma sai musulunci ya tsara a jere, ba a so ka yi su yau ko ka yi wata guda kana yi, wata na biyu ka yi kwana guda ka tsallake. Kuma sannan musulunci ya azama diya, dole sai ka biya diya. In ma baka da, ba a ce a yahe ma ba, za a bi danginku yan uwanku a kamo su sai sun biya wannan diya in kai baka da wannan kuɗin da zaka biya diyan na wannan mutumin da ka kashe hanyar kuskure. To musulunci ya haramta muna zubar da jinin juna. Duk abin da za ka yi ka sai ka zubar da jinin dan uwanka.